Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 14. Daga zuciya. San kasancewa mu tare daga zuciya ne. Kano, Najeriya. A at idu inni waqa'at fil hub. Ina tunanin na faɗa soyayya. Liba ce ke zuba wannan zance a gaban Hindu, Ruki da Yar Madu. Zaune suke a falon Hajiya Kububuwa ana taya Hindu kwashe kayan da za ta koma sabon gida. To amma aikin nasu bai je ko ina ba, saboda abin almarar da Liba ta shigo musu da shi. Binta kawai suke da kallo saboda tsananin mamaki. Ta ce sai ina ganin kamar ba ni bace. Kun ga Almustapha kuwa? Wow, masha Allah, masha Allah. Ban taɓa haɗuwa da mutumin da na ji ina son shi farar ɗaya kamar shi ba. Ai kwana biyu nan da bogan da ba ina gidansa. Kun ga gidan aljannar duniya. Dole ne yau na wuce wajen iyayen nan na gaya mata na fasa mu mijin aure. Dan ba zan jure na ga Almustapha da wata ba. Almustapha ya ruhi ya habibi kalbi. Ruki ta taso ta zunguri Liba ta ce, wai mafarki ke ko idan ki biyu? Ko dai wani abu kika sha ya gaya miki ƙarya na ji hakkina batun aure. Liba ta ce garau nake ras. Ai daga nan wajen iyan nan kawai zan je ta fara shiri. Ruki baka tsaki ta koma ta zauna ta ce, a duniyar nan da Liba, a yanzu ban ga sanda za a yi masa marmarin aure ba. Ta koma ta zauna. Liba ta yi mata kallon sakaka, sannan ta taso ta zungure ta ta ce, Sukari kin san wane ne wannan mutumin kuwa? Ubangidan Idi Maina ne fa. Ai irin wannan baka dangwal arziki ka bar shi ba. Ka bar shi ka je ina? Ai gwara ka samu gurbi ka dawo ma'ana. Daga 'ya'yanka har jikokinka sun huta da jaji. Me aka yi da maza in ji kariya? Idi Maina ma menene ba a samu a jikinsa ba ballantana ubangidansa. Ruki ta ja ɗan ƙaramin tsaki ta ce, ai kowane ne tsakanina da shi marba a hanyar da muka haɗu. Kurun kus. Wai tukunna ma ɗan gidan wane ne? Liba ta yi mata kallon uku saura kwata ta ce, jifa, jifa sukari da wata irin tambaya. Yo idan kin ji ana waye ubanka ai kai ba wani ba ne. Shi fa ogan Idi Maina ne, shine shugaba kan kat. Shi ke da kamfani, shi ke juya kowa da komai. To ina ruwana da ubansa tunda ba shi ba ne mai kuɗin. Wataƙila ma wani tsohon matsiyaci ne a can ƙauye yake ɗan tura masa abin da ya sauwaka. Ni ko aurensa ne ko inda danginsa suke ba zan dosa ba. Sai a lokacin Hindu ta saka baki ta ce, this is surprising. Yau da bakin ki Liba ke ambata aure? Gaskiya zan so in ga wannan mutumin dan na san ya isa. Isar ta sama ta isa. Liba ta miƙo mata hannu suka kashe. Sai a lokacin yar mutu ya tashi yana rawa yana rera wata waƙa. Ai yaraye da wure jure zaman gidan wani tilas ne. Ai ba da kanki aka fara ba, ai da kanki aka fara ne da kin yi kuka kin ƙoshi. Hindi ce ta biye mata ta taso suke taka rawa. Wai su a dole aure ya zo har ya tabbata. Yar Madu ya karkace baki ya ranga da guda suka tafa da Hindatu ya ce, muna jin aure a makwabta yau bana dai tamu za mu kai. Kuma dama ai abin da Allah ne budurwa da jika. Da haka da haka mu ma za a zo kanmu, ba mu fidda rai ba alƙur'an. Eh, ai muna gaya wa Azza wa Jalla. Kawa taliban sun yi zan miki babban kawa. Billahi lazi rabancin gam daga nan har kawayen ki na kwatano. Abu namu maganin akwabe mu. A hayye Allah na dawo. Hindi ce ta tunkuɗe shi ta ce, babbar kawa kike ko ni? Jishigi da kwala kai a faranti. Yar Madu ya kama baki ya ce, yau na ga abin da ya ishe ni jikar ayi. Wannan da ke aka shimfiɗa duniya da ba za ki bari mu ƙaraso ba. Yau kin zama mahandamiya. Ki ci nan ki ci can dangin makwaɗaita. Dan kawai kin ji na ce ni ce babbar kawa shine ke tada jijiyar wuya. Kai Hinda amma kin yi faduwar bakar tasa. Kyangyaran. Suka kwashe da dariya suka ƙara tafawa. Liba ta ce tana fari da ido. Shirin kanawan, ai ni kaɗai na san matsayin da zan baka. Ka manta kai ka fara kai Malamiraj? Ai da bazaka nake rawa. Idan kika ƙara saka ni a cikin jinsin da ba nawa babu abin da zai hana in tsallan alkafara ne kulikulin kubura da ki, cewa yar Madu. La, yar Madu wulakanci? Liba ta faɗa tana masa kallon ƙasa-ƙasa. Hindu ta ce, look guys, ku fa kun cika yarinta da yawa. Ki Liba wai amma aka kika san aure yake so. Kin san fa halin mutanen mu. Ta harare Hindu da wasa ta ce, ai yanzu ba sai namiji yana son aure ba ake auren sa. Yanzu ke ce zaki so auren, sai ki bi dare ki bi rana kuma dole aure ya ɗauru. Zauna nan Hindu, idan a tsaye kika kwana ni a tafiya na kwan, wai kin ga gidan mutumin? Gari guda kamar wata masarauta. Da sanda zan zama sarauniya a masarautar ka ya Nure Mustafa. Kin san kuma shi ma fa na ga yana ra'ayina. Wallahi la'azim faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Da kyau mutuniyar, yar Madu ya bata hannu suka kashe. Duk abin da suke yi Ruki ta zuba musu ido bata ce komai ba. Liba ta fara tattara wata jakarta ta hannu tana miƙewa ta ce, bar ku ga ba a bori da sanyin jiki, bar na je wajen iyan nan. Ina ga na yi wata uku rabona da gida sai aiki. Inda ta yi sauri ta ce, au, ba za ki raka wankan sabon gida ba? Gaba ta yi ta ce, Hindu ki ta kanki in yi ta kaina. Wata mota ta kira Corolla ta shiga, tana takawa tana tuno abubuwan da suka faru kwana biyu da suka wuce. Duk inda take tunanin masoyin nata da arziki ya wuce nan. Ta tuno irin baje-bajen da ta sami gidansa da maƙudan dalolin Amurka da ya cika ta da su kafin ta baro gidan. To yanzu da take a mata waje kenan, balantana ta shiga daga ciki. Irin shagalin da za a yi a wajen bikinta abin sai wanda ya gani. Dole ne ta rarraba wa malamanta kuɗi su sashi a gaba. Gidan na nan yanda yake, sai dai ɗakin iya tamar da ya bambanta da na kowa. An sake musu gidan bulo, an yi fenti, an sa mata sababbin kaya. Shi ko baban yara da aka ce za a yi mishi gyara, cewa ya baya so a bashi kuɗin sa a hannu. Bata yi sallama ba, don ita yanzu ta fi ƙarfin sallama idan za ta shiga gidan. Sannan uwar gulma iya Asabe za ta kafa ta da habaici. Anya ko ba za ta sa a batar mata da matan nan ba? Tunaninta kenan. Rashin yin sallama ta bai sa ta kasa yin ido biyu da iya Asabe ba daga shigowarta. Ta watsa mata harara ta baki isa ba, ta wuce ɗakin uwarta. Tana jiyo iya Asabe na cewa, ah, fulanin tashi yau an bayyana kenan. Iya ta tana zaune tana tsintar wake, tana kallon wani shiri a talabijin Liba ta shigo.
Lale lale marhaban da auta, cewa iyan fuska ta falfara'a. Ko banza ta sanya ranar samu ce. Ga wata dadduma can da koki shimfiɗa ai ta fi laushi. Maimakon mata ji ta yanda ake mata sai ta fasa zaman ƙasa ta faɗa kan kujera, ta buga wani uban tsaki ta ce, gaskiya ina da mahasada, amma iya ta kalle ta tace, au na san ba zai wuce Asabe ba. Ai ita Asabe wannan shigar da take ganin kina shigowa da ita ta alfarma, da wannan dan ƙarere mota suke rudarta. Batta yar matsiyata, har uban ta mata da tsohon bashi a kansa. Baruma ce fa, ai a nan tsiya ta ƙare. Dalilin kenan da yasa ko ƴan uwa nake gaya musu baki nan kina Saudiya aiki ya kai ki. Yo ba sai sun ganki ba ballantana su yi gulma, shigu iyayen sa ido. Lawa bata kula ba, tunanin tana gurin sun yi za su haɗu da Almustapha yau da daddare. Irin shigar bajinta da ya kamata ta yi. Ta dago kai da murmushi ta kalli iyan nan ta ce, iyan nan, ai sai ki fara shiri, bana dai addu'a ki ta kusa karbuwa. Na samu miji, abin da ya rage mu samo kansa a yi aure. Miji da ya wuce sa'a akwai shi. Iyan nan ta karkace baki ta rangar guda tana habaice habaice ta ce, da kyau auta, auta ikon Allah. Masu yi miki bakin ciki sa sha kuka, Allah ya kai mu. Ni jikar mutum huɗu ina zan saka mutane na? Ko wani ɗakin zaki tayar min? Ta karasa tana duba duban girman ɗakin. Tsaki Liba ta yi ta ce, ke iyan nan baki gajiya da bani bani. Yau idan na samu na aure shi ai gidan kanki zan gina miki. Wannan ma ai ƙaramin al'amari ne. Ta kwashi baki ran ta kal. Gwara dai Liba ta yi aure a daina saka ta a waƙa. Ana yi wa diyarta bakin ciki an ga kuɗi sun zauna mata. Liba ta lalo wasu kuɗaɗe ta miƙa wa iya, ta karɓa tana rawar jiki ta ce da ita, so nake ki sa malaman ki su fara yi min aiki. Yadda duk inda aka bullo masa da magana aure ba zai ki ba. Ai maganin shege karan maguzawa. Iya ta mada ta ce, ai ko dai kin yi farar dabara. Mazan yanzu sai da haka, da zafi zafi akan da ki ƙarfi. Daga wannan magana can zan wuce. Liba ta yi murmushi ta ce da kyau iyan nan. Shi yasa nake son ki. Ke kaɗai kike iya rufa min asiri. Daga nan ta hau motar ta wuce, ta danna wata waƙar Nancy Ajram tana saurari tana bi, ran ta kal. Duniya sabuwa, duniyar ta da Almustafa. Sabon gidan Hindatu da ta ce ne mai sassa guda biyu. Na farkon shigowa nan ta bari a matsayin sashen ta da za ta dinga cin karanta babu baka. Na daga ciki kuma a nan ta ajiye yaranta. Ta ɗauko wata tsohuwa mai kula da su da mai gadi ta ajiye a gidan. Sai a yanzu take jin hankalinta ya kwanta, yaranta za su samu kulawa. Kuma ko banza ta huta da faɗin Hajiya Uwani. Yaushe ma a rayuwa zaka bari a kankame ka a takure ka, kana da 'yancin kanka. Sai dai kawai wasu canje-canje da ta gani game da Abba da yasa jikinta ya sanyi. Tun farko ta san Abba tunaninsa da maganganunsa sun fi ƙarfin shekarunsa. To amma tana mamakin irin kallon da yaron ke jeho mata. Yau yawan lokuta idan ta kawo musu sabon abu, sai Asiya ke tsalle tana murna, sai ta ga abin bai ko nuna a fuska ba. Daga baya ma ta lura ko abubuwan bai cika taɓawa ba. Jikinta ya fara yin sanyi, ko zugar da ake masa makauta ya fara ɗauka, da irin maganganun aibatawa da ake jifanta a unguwa da su. Shine ta shawarar ɗauke su gaba ɗaya ta kawo su gidanta. Ta sa aka yi musu ƙofa ta baya, inda za su ke shiga da fita yanda ba za su takura ta ba. Ta gaya wa kanta za ta dinga taka tsantsan da shigowa abokan iskancinta, ko don idon yaran. Ranar da suka tare, Hindu ta shigo da su cike da ɗoki. Asiya na ta tsallan murna, musamman da ta nuna mata ɗakinta mai ɗauke da kaloli daban-daban. Amma Abba bai ce komai ba. Hindu ta dafa shi ta ce, yaya dai yaro na, ko kalar fentin ɗakin bai maka ba a canja wani. Ka san fa duk dan ku nake yi. Ya ɗago ya kalle ta a tsanake, cikin ƙwayar idon ta ya kalla. Ta ji wata irin faɗuwar gaba da bata taɓa jin irin ta ba. Sai ta ji wani irin tsoron yaron ya tsirga mata. Abba ya mata kwarjini da yawa, me haka? Ya ce, ni mama mecece sana'a aiki? Kallonsa take amma bata samu amsar da za ta bashi ba. Ba dai lokaci yayi ba, ba dai illar lokaci zai yi halinsa ba. Tafi suke akan titi, Liba ce da Ruki a cikin motar Libar. Liba ke tukawa a hankali, sanyin AC na dukansu. Sai ƙara sautin cikin rediyon da ke fitowa na wata waƙar Nancy Ajram. Liba ta sa hannu ta ƙara volume, mutuniyar ta ce, kamar 'yan tashar rediyon sun sani suka saka ta. Ta ci gaba da ji tana jinjina kai, kwanan nan nishaɗi take ji. Ta ci gaba da cewa Ruki, sukari ba za ki gane ba. Ke fa baki taɓa faɗawa so ba. Labaran sa yake ji a cikin littattafan hikaya. To she zaki idar? Murmushi Ruki ta yi, ba ta buƙatar bayani. Ita ta san ba ita bace ta da. Rayuwarta ta da a shafe take, ba a tuno ta ba ma a saka ta a lissafi. Ta yadda bata san so ba, wannan shi yafi mata komai sauƙi. Ta dubi Liba a karkace ta ce, ai kuwa dai sai ku masoya, ko ku ne Laila da Majnun. Dariya Liba ke yi, irin dariyar nan ta nishaɗi ta ce, sukari kenan, ke fa kin ɗau magana ta a shashe gare ko? Murmushi Ruki ta yi, Liba ta ɗora bayan fuskarta ta ɗan canja. Shi sai na ga baya ɗauki na kamar yadda nake ɗokin sa, kamar ma mace bata dame shi ba, shi dai komai aikin sa. To amma idan ya ɗauki ni irin karo da ake ɗauka a aji a manta da babunta, to da sauransa. Allah sukari zan iya yin komai akan na samu gayan nan. Ai na ga alama, kin sani dai karo ba ta zurfafa so, dan na ga kin zura kai da yawa, kai zo yi miki abin da zaki haukace. Ko da yake yanzu ma a haukace kike. Liba ta ɗaka mata duka ta ce, ke ma idan baki gan shi ba ne kike cewa na haukace. Amma au kin ga ƙarfe 2 ma na rana. Bari mu je ofis ɗinsa mu gaisa, daga nan sai ki kallo mishi zaki gane me nake nufi. Ta juya kan motar ta koma baya hanyar ofis ɗin Almustafa. Ruki ce ta fara faɗace faɗace ta ce, "Haba Liba, mu da muke da AP, ki bari a dawo maji." Liba bata kula ta ba, ganin haka sai ta yi shiru tana gunguni tana cewa, "Ai fa mun shiga uku." Haraba ma'aikatar babu mutane sosai, yau yawan sun yi sallah sun koma ofisoshinsu. Ruki ta ci gaba da kallon wuri cikin mamaki. Ah, lalle dole Liba ta ruɗe. Kyau da tsarin wajen ya ɓaci. Bata ga laifin Liba ba, ai kowa ya samu rana dole ya shanya. Ita ma da za ta samu ne ta yi aida ciniki ya faɗa. Tinkis tinkis take binta a baya har suka hau lifta zuwa ofis ɗinsa. Sakatariya dama ta san Liba, don haka kawai sai suka shiga.
Wata irin shiga ce a jikinsu wadda ba maraba da tsirara, sun sa wani coge mai tsini da ke bayyana kowane takunsu. Yana da nazari akan kwamfutar da ke gabansa, aiki ya sha masa kai ya ji shigowar Liba. Ya ɗaga kai ya mata murmushi da alamar nuna su ƙaraso. Habibi, ga Aminiya ta nan na kawo ta ta kwashi gaisuwa. Kallo ɗaya ɗago ya mata, sai gaisa ya ɗauke kai zuwa abin da yake kallo. Yanda ya mata bai musu daɗi ba, musamman Liban da take ganin ya yabanta ta, a bisan da take kamba mashi a gaban ƙawayenta. Ita kuma Ruki sai ta taɓe baki bata wani damu ba, idan aka yi la'akari da tangamiwan ofis ɗinsa na masu faɗa aji. Kuma Liba ta ce shine mamallakin ma'aikatar gaba ɗaya. To dama masu kuɗi suna da wata ɗabi'a banda izza da girman kai ne? Cikin halin ko in kula ta ce da Liba, za ta sauka mota ta jira ta don ta ba su waje su tattauna. Ta yi min sallama ta yi takunta kwas-kwas ta fice. Me yasa ya ƙirga? Ya tambayi kansa. Me yasa? Ko abin daga zuciya ne? Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan muka kawo ƙarshen wannan shafi. Ina mai baku haƙuri kasancewa a gobe labari ba zai zo ba sai jibi da yadda Allah, domin wasu uzurruka da suka taso min. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.